Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Iran da kuma ƙasar Amerika. Halin da ake ciki a yanzu haka, kamar yadda a yanzu haka mai sauraro wani rikici yana nema ya ɓarke tsakanin ƙasar Amerika da kuma ƙasar Iran ɗin. Wanda a yanzu haka mai sauraro idan ya kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe. Haka zalika mai sauraro, ko ya kasance kai ba ɗan ƙasar Iran ba ne ba ko ɗan ƙasar Amerika, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe domin ka ji yadda lamarin yake kasancewa a halin yanzu. Amma kafin mu kawo muku cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kar ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, halin da ake ciki a yanzu haka a ƙasar Iran da kuma ƙasar Amerika, kamar yadda a yanzu haka ya kamata a ce ka tsaya ka saurari rahotannin nan dangane da al'amuran da suke wakana a yanzu haka a ƙasar Iran ɗin da kuma ƙasar Amerika. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta maganganu dangane da yadda suke ganin cewa wannan lamarin da yake faruwa tsakanin ƙasar Iran da kuma ƙasar Amerika, sai dai mu ce Allah ya kawo mafita. Domin a yanzu haka wasu da yawa sun saurari abubuwan da yake wakana a yanzu haka a tsakanin ƙasashen, wanda idan ba za ku manta ba mutane da yawa a yanzu haka sun fito suna tsokaci dangane da tarzomar da take shirin afkuwa tsakanin ƙasashen. A yanzu haka ga wannan cikakken rahoton, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe domin za ka ji halin da ake ciki da kuma abubuwan da suke wakana a yanzu haka a tsakanin waɗannan ƙasashen guda biyu. Amma muna ƙara tuna maka idan har baka danna mana subscribing ba mai sauraro, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam Shitu, barka da wannan lokaci. Wato ita dama Iran kowane lokaci na sha faɗa cewa mafarkin Iran shine ta sashi wannan sansanonin Amurka da suke wannan yanki. Kuma wannan barazanar za ku ga tana fitowa daga bakin yaran Iran ɗin, musamman mutanen Houthi, yayin da suka ce sun tanadi missiles har kimanin 200,000 domin harar wayannan base-base na Amurka. Kuma su kansu mutanen Iraki, in ka duba lokacin da suka bayyana wannan makamin nasu na Al-Aqsa 2 ko Al-Aqsa 1 ko kuma Serem, za ka ga duka sun bayyana shi ne da wannan manufa ta cewa lallai sai sun tashi sansanonin Amurka da suke wannan guri. Kenan ma'ana ce ko kuma wato idea ce ko hadafi ne wanda yake dunkulalle kuma guda ɗaya ayyananne, wanda ƙarfin Amurka a wannan yankin bai wuce Gabas ta Tsakiya ba. Kuma ko jiya jiyan nan zaka ga wato shugaban sojojin na juyin juya hali, wato IRGC, kaga yana faɗa cewa sansanonin Amurka, musamman wannan sansani da yake wanda Amurka ta ke ƙoƙarin yin barazana da shi, wato wannan sansanin na Geciya wanda aka lodo sojoji da kuma makamai aka jibge, an jibge ne domin Yaman da kuma Iran ɗin. To duka in ka ji maganganun, magana ce ta abin ma ya canza daga ana yi wa Iran barazana, abin ya koma kuma ita kanta Amurkan ake wa barazana akan cewa a sansanoninta da suke kewaye a Gabas ta Tsakiya suna kan ko suna cikin ɗakin gilashi.
So wanda yake cikin ɗakin gilashi bai kamata ya yi amfani da dutse wurin wasa ba, ta yadda da zarar an dake shi da wannan dutse ba kuma zai iya kaiwa wani wuri ba. A nan Amurka ta kawo sojojinta da makaman ta jibge a wani wuri, kuma a daidai lokacin da ake mata barazanar ma ai mutanenta suna cikin damuwa, kamar yadda Pezeshkian ya faɗi cewa lokacin da ya je Majalisar Ɗinkin Duniya yake maganar akan cewa yana kira ga iyayen sojojin Amurka da suke Gabas ta Tsakiya su sani cewa ba su ne suka kawo sojojin Amurka suka jibge a wannan wuri ba, a'a, Amurka ce ta kawo su mahallakarsu. Saboda haka in suna buƙatar 'ya'yansu to su sani Amurka ce ta kashe musu 'ya'yansu, wanda wannan lokaci har ya kai ga wato an samu wani irin yanayi mara daɗi. Amurka iyayen yara suka yi ta maganganu marasa daɗi ga hukumar sojan ita Amurka dangane da ƙoƙarin jefa rayuwar 'ya'yansu cikin damuwa. To duka dai wannan ya nuna mafarki ne na Amurka, sorry, na Iran akan tashin wannan sansanoni. Kuma kowane lokaci ana yawan jin jagora, ina nufin wato Sayyidi Ali Khamenei, yana yawan cewa dole Isra'ila ta tashi, sannan dole sansanonin Amurka su tashi daga wannan yankin na Gabas ta Tsakiya baki ɗaya. So kowane lokaci Iran tana ajiye abubuwa da yawa, kamar yadda kwanaki ne magana akan Promise 3, tana riƙe shi ne domin kar ya zama hannunta babu komai na riƙe yaƙin. Tana riƙe shi ne, kuma lokacin da za ta yi amfani da shi, za ta yi amfani da shi ne a lokacin da ta tabbatar da cewa Amurka ta tsorata ba za ta iya yaƙin ba, to dole ne za ta yi amfani da wannan ta zama cewa ta yi mata dukan da ba za a iya haƙuri ba, kuma har abin ya zama cewa ya ɓarke da faɗa. Jiran wannan faɗan suke yi, jira suke yi, kuma wannan sansanin na Geciya da wahala Iran ta ƙyale shi. In ma ta ƙyale shi a karan kanta ita Iran, to ku sani Yamani za su ruguje wannan gurin, gaskiya ba su ƙyale shi ba. In ma a karan kanta ta ƙyale shi, saboda in sun dake shi za su iya masa runtan cewa sun yi shi ne domin magana Promise 3 ko na mai kama da wannan. To amma dai akwai haɗari dole lokacin da Isra'ila ta ci gaba da kai hare-hare Gaza, wato Yaman za ta kai hare-hare Gaza, Amurka ta kai wa Yaman, ita kuma Yaman za ta kai wa wannan tsibirin, kuma za ta samu damar mai rama duk wani abu da take buƙata. Ku sani dai ita wato Iran za ta iya cimma burikanta na Gabas ta Tsakiya ta hannun Yaman kai tsaye, domin lodin makaman da ta lafta musu ya ishe su su yi abubuwan duk da ake buƙata. Akwai makamai masu mugun mugun yawa fa a cikin Yaman ɗin nan, wa'anda Allah kaɗai ya san ina suke. Iran ta girka musu manya-manyan makamai, kuma ta yi custodian na ajiyar makamai miliyoyi ko dubu ɗaruruwan mija suna na ƙarƙashin ƙasa. Lokacin fito da su ne bai ba, lokacin da za a yi yaƙin sosai bai ba, so suke lokaci. Na sha faɗa cewa lokacin ma in yaƙin ya ɓalle ba lokaci zai ɗauka ba, saboda salon da za ta fito da shi da yanayin da za ta fito da shi, irin abin nan da za a ce sare kan maciji, a sare kan macijin a huta. To irin wannan dama Iran take nema, kuma lokaci zai zo insha Allahu, kuma abin iya tafiya akan tsari, kuma yana tafiya mata daidai lissafin ta, har yanzu lissafin ta yana tafiya daidai bai karye ba.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji abin da yake faruwa a yanzu haka tsakanin ƙasar Iran ɗin da kuma ƙasar Amerika, wanda mutane da yawa sun fito suna tofa albarkacin bakinsu dangane da yadda suke ganin wannan lamarin yake kasancewa a halin yanzu. Haka zalika mutane da yawa kowa da irin shawarar da yake bayarwa dangane da yadda yake ganin za a shawo wa wannan matsalar da take afkuwa a tsakanin ƙasashen guda biyu. Kuma na san cewa kai ma a yanzu haka dole za ka bayyana ra'ayinka dangane da yadda kake ganin al'amuran da dama suke kasancewa a tsakanin ƙasashen, wanda mutane da yawa kowa yana bayyana ra'ayinsa dangane da yadda yake ganin lamarin yake kasancewa dangane da wasu abubuwan masu muhimmanci a ƙasar Amerikan da kuma Iran ɗin. Me za ka iya cewa dangane da wannan lamarin da yake faruwa a yanzu haka? Kuma mai sauraro, muna so mu ji ra'ayinka dangane da waɗannan rahotannin da ka saurara dangane da abin da yake faruwa tsakanin Iran ɗin da kuma Amerikan. Guda yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.